لا إله إلا الله وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وهو على كل شيء قدير.
Ga nan. Fita daga nan gurin. Duk wanda yake nan gurin ya fita don Allah. Duka fita.
الله، لا إله إلا الله، الله الله، الحمد لله، الله.
Dan uwa, duk wanda yake filin nan ya fito waje, da 'yan agaji da kowa, kuma a zazzauna malam an zauna.
Allah. Duk wanda yake filin nan, duk wanda yake filin nan da Allah ya fito. Yawwa, a zazzauna.
Masu rikodin su kawo a sa. Ba shi ba shi.
رباه يا رباه يا رباه. ربك ما أنعمت فزدنا. الله ربك ما أنعمت فزد، ربك ما أنعمت فزدنا. لكي يدروا ما كان درينا. ربك ما أنعمت فزدنا. لكي يدروا ما كان درينا. فزد ربك ما أنعمت فزدنا. ربك ما أنعمت فزد، ربك ما أنعمت فزدنا. متى ما سيا بنا صلينا. ربك ما ربك ما أنعمت فزدنا. وراء الباطل حين دعونا. ربك ما أنعمت فزد، ربك ما أنعمت فزدنا. ربك ما أنعمت فزد، ربك ما أنعمت فزدنا. أنعمت فزد. Ya shirin idan ya kammala saboda mu shiga cikin gaisawa da baki, musamman na so a ce fuskokin bakin mun yi muƙabala. Na ga manyan baki ga su na ƙasa-ƙasa, Agadas na gaya mai ga su wasu yi nisa ba na shaida fuska, ga malam Sheikh Dan Azumi, Sheikh Abdulkadir, Sheikh to da an ce an tsara ahlan wa sahlan, ayyukum Allah karmakallah. An gama tsarawa da lokacin fara gaisa da baki.
Amin. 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 To kamar da dai aka saba duk shekara akan fara da gaisawa da baki musamman na nisa, duk da dai babu baƙo a wannan taro da muka taru, dukanmu 'yan gida ne, ba baƙo, sai dai kawai baƙo saboda tattaki a ce daga nesa to a ce baƙo, amma duka 'yan gida ne. Mukan fara da gaisa da baƙi wanda a da akan samu ne a kaɗaita fuska da fuska a gaisa, albarkar cikuwar al'umma hakan ta gagara, ya zama sai dai a gaisa a masallaci. To shekara ta ƙarshe yanayin gaisawar ya zama an ga da yadda aka yi gaisawar abin ya gagara, da kyar aka samu waɗanda aka ɗan gaisa da su ɗin aka gaisa, kuma mafi yawa albarkar cikowa ba ta yi an gaisa ɗin ba. Wannan ya jawo aka sauya tsarin gaisawar ya koma zuwa ga filin gabatar da maulidi, kuma sai aka samu sauƙin wannan cikowa da ake yi da turmutsutsu, hakan sai zama mafi sauƙaƙewa. To don haka yau ma kamar kowace shekara, kafin shiga cikin wannan karatu na sharhin Hamziya mai suna Ilajul Jarih, ina farawa da yin maraba, marhabin da lale ga bakinmu masu girma. Na so a ce waɗanda suke zazzaune don kar kama sunan wasu banga wasu ba ya zama na yi laifi, an ɗan rubuta an ban tun da ba na iya, wasu sun yi nisa ba na iya shaida. Na gano dai Sheikh Muhammad Bashir, na ga Sheikh Ɗan Azumi, na ga Sheikh Abdulkadir Sunusi, na hangi shehunan Agadas, na hangi shehunan Yamai, na hangi shehunan Lagos, na hangi jihohi da dama daga nan waɗanda na gane manyan muƙaddamai da manyan alarammomi mahaddatan Ƙur'ani da manyan shehunnai, manyan masoya ma'aiki, ga sunan tubarkalla an yi ɗango an amsa wannan kira na ma'aiki salawatu rabbi wa salamu alai. To insha Allah kafin mu samu wannan lissafi na manyan baki da ake tare da su, ina son inda akwai raguwar lokaci, me rage kafin magarba? Magarba ta ko? Na Abu Sheikh Abu Zai, na za ku zo? Ba muku ba? Ba a yi muku waje ba? To, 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 masha Allah. Sautin. Gyara sautin ya kamata shi. Ina lissafin an haɗu? Baƙi Sheikh Abdul Qadir, marhaba bi. Ina Alhaji Murtala da shi da Alhaji Mahmud, su ne suke wannan aikin, ya kamata su zo sai a gabatar. Eh, a bar su zo a kira wasu su zo, kamata ya zama suna nan kusa. Ana ba da lissafin ku yana da muhimmanci don kar in kama sunaye kuma ya zama. Me rage kafin magariba yanzu? Na? Na? To, ina ga da na zaci za mu ɗan samu ragowar lokaci bana mu fara da yake karatun da ɗan yawa. Na so a ce kafin magaribar mun ɗan rage wani abu, saboda bana so nake insha Allah jama'a mu samu sharhantar kamar baituka uku maimakon baiti ɗaya duk shekara. Amin ya rabbi, amin, amin ya rabbi. To ina ga kafin a sami lissafin baki a hannuna ba laifi Mu fara rage sharhin Ilajul Jari. Na? Shi ban ji me kace ba. Allahu akbar. To muna wa iyalin Malam Baba Karami Jahun ta jihar Bauchi marhaba. Wai wai malam malami Mallam Tahir Asada. Kaga nace ba na shaidawa daga ana nesa. Ga shi wannan Sokoto, ga muqaddam Mallam Hassan sahibul himmati, ga muqaddam Mallam Abdullahi, to da Mallam Nura, Mallam Nura Kadara, to ana tare. To alhamdulillah, to Allah masu ɗauka ya kan bunga wannan na guda yanzu ga shi Gwadabawa, masha Allah, marhaba. To Allah dan bani lissafin a bani a rubuce. Eh, mai suna malam ma ya zo lale da mallam Mutasibi, kai marhaba. Ga manyan shehunan Sokoto su ma na anguwa daga nesa, ban gane fuskar su ba sai yanzu da suka ƙara su muka gaisa nake shaida su. Haka dai a taimaka da bani lissafin mu dan abin nan san irin waɗanda aka zazzauna kan in kuskure na faɗa wasu ban faɗi wasu ba. Amma kafin nan ina miƙa saƙon gaisuwa ga iyalin marhaba da Sheikh Ali Sharifiya. Marhaba, ba an samu ku? To marhaba. Iyalin wannan babban malami wanda abin tausayin shine suna hanya ma sun taho hatima ya rasu, shine suka turo a sanar da ni sun juya saboda za a tashi da na'izarsa gobe da safe. A yanzu haka halan yana nan kwanan keso zai yi, shine Mallam Baba Ƙarami Jahun jihar Bauchi. Allah ka masa rahama, Allah ka masa gafara. Su kuma yadda suka ɗaura aniyar tahowa wannan kaddara ta tsare su, Allah ka ba da ladan niyya, ko Allah ka ba da haƙurin rashin saboda girman ma'aiki salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Na'am. Za mu tashi wa muhayyan shamsi. Karatunmu yau za mu tashi wa muhayyan. Sautin nan yana nisa kuwa? Iya nan ne kawai. Jama'a duk ba kwa ji. Waɗancan da aka haɗa ba sa yi. Ina masu haɗa sautin suke? Ya kamata a neme su. Mutane suna kukan ba a ji. Ku ɗan kashe wannan mu ji nasu, ku kashe waɗannan mu ji waɗancan. Ina lasifikar? Gashi ma gaba ɗaya wannan ɗin ne kawai suke yi. Dama su ba sa yi gaba ɗaya. Iya wannan ne kawai suke yi. Eh? Ba nasu ma gaba ɗaya ba a ji. Ku kashe wannan namun dan a ji nasu. Ina su jiya li? Eh? Su jiya li. To ina suke? Sun ji? Ina Alhaji Murtala? Alhaji Murtala yana ne. Alhaji Murtala. Eh? To ya kamata su ji cewa sautin baya yi gaba ɗaya. To. Eh? Kashe wannan ɗin, ku kashe. Sautin ku bayi gaba ɗaya. Kwata-kwata baya yi. Ina suke mutanen? Kwata-kwata kaga lasifika su ne. Ka ganta? La ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah. La ilaha illallah, Allah, لا إله إلا الله الله.
Allah a nan zaki a can ba
لا إله إلا الله الله. لا إله إلا الله الله.
Allah Allah kuma shaka.
لا إله إلا الله الله. لا إله إلا الله الله.
Allah Allah.
ولا إلى آل المصطفى إن يكن عيب فيا بذا والله يا بذا العيب. وذكري للكرار إن كان مغضبا لسامعه مني فيا حفظ الغضب. وإن كان ذنبا في ذكر خديجة وتبدلها في البيت يا حفظ الذنب. ومن يقل الحسنين حربا فإنني أمامهما كبش إذا اهتزت الحرب.
Allah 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 Allah.
فداكم مصون القلب قلبي وقالبي وذا جلل فيكم إذا صدق الحب. ومجنون ليلى لو يقاس جنونه بمجنونكم لم يبق في برئه ريب. وما كان في لبنى غرام لو انجلى غرامي إذا وامي لعن غيبه الوجب. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. أيا كلمة الإخلاص يا كلمة التقى ويا كلمة التوحيد يا ربة السعر. ويا أنصر الأذكار أما جميعها سلا بدراي الروح من عيشة السر. وخير غروب قالها خير مرسل وأفضل ذكر جاء في موكم الذكر. ويا أنصر الأذكار أما جميعا سلافة تراهي الروح من عيشة السر. خذيني خذيني عن وجودي جملة وبلوجج التوحيد زوجين في القعر. ورقيني بالله ودي والود منزلا Taqadara an idraji kummal asari. Waraqini billahuti walhuti manzilan taqasar an idraki kummal asari. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 Sun haɗa ta tayi? Na. Kwashe wannan mu ji tasu, kwashe wannan, ba rage kwashe sai mu ji tasu. Ina tasun take, wace ce tasun wace? Baban liya, fitilun nan nan nisa ba su. Rabi, da nisa ba ta yi ba. Eh? Suwa suka faɗa? Ta yi zafi, da nisa ba ta yi. Allah, jama'a kuna ji kuwa? Ana ji can ba a ji. Ba ta zuwa can inda jama'a su. To, masha Allah. Sai a kira sallah. A kira sallah. A kira sallah. التخميس. لك فرق هكا الصباح مضيء، منك إذ شرف الوجود مجيء، أنت بادر من الخسوف بريء، ومعين كالشمس منك مضيء، أسفرت عنه ليلة غراء. قوله رحمه الله، faɗin Shekul Busiri rahimahullahu ta'ala, wa muhayyan, الظاهر فيه أن الواو عطفية. Abin da ke bayyana waw ɗin nan wa mu'ayyan da ya faɗa an situ lillah, wawul adafi ce, wal muhayya Ita kalmar muhayya ma'dufun ala habbaza, adafi ce, ana adafinta ne kan habbaza ikdi sudadin wa fakharin, baitin da ya gabata kenan, fil baitin ladhi qablahu, a baitin da yake gaban wannan. Wa taqdiruhu, a sa haƙuri a nan jama'a, wa taqdiruhu da yake ɗabi ne na garaje, sun ma yi ƙoƙari da correction da tafawa da bugawa jama'a, duk a ƙasa da kwana 10 aka yi tafa littafin, correction, ɗabi'i, ƙasa da kwana 10 aka yi. Haka sun yi ƙoƙari waɗanda suka yi aikin, jazakumullahu khairan. Wa habbaza mu'ayyan kashamsi, takdirin in zaka fassara baitin sai ka ce habbaza mu'ayyan kashamsi, habbaza ma dalla da mu'ayyan fuska kashamsi wadda take kamar rana. Wal mu'ayya, kalmar mu'ayya ma'anarta alwajhu, fuska. Wal kafu kashamsi da ya ce tashbihiyya ce, kafu tashbihi ce. Minka ma'anarsa zahara wa baraza minka, ya bayyana ya fita, minka daga gare ka, hina wulidta, lokacin da aka haife ka. Me bayyana? Muhayyan fuska ta bayyana, ka shamsi mai haske kamar rana, mudhi'un mai haskakawa, alwadi'u mai haske, almudhi'u mai haskakawa, hasken da ya fi ƙarfin amfanin fuskar ita kaɗai har yana amfanan waninta. Da haka kalmar mudhi'u a larabci gaba take da alwadi'u. Alwadi'u mai haske, almudhi'u wanda yake da haske kuma yake haskakawa wani. Da haka zahara minka mu'ayyan kashamsi yawma wulidta mudhi'un mai haskaka. Sai yanzu lafiya dai a nan ga makara to mu jabbama mudhi'un mai haskakawa, wai ni ma nan ko akhbarun li mubtada'in ma'tufi. Jama'a, labari ne shi mudhi'un ɗin nan, in za ka lirabin sa za ka ce labari ne na mubtada shafaffe, labari ne da bashi da mubtada, za a kaddara masa mubtada sai a ce huwa, ai muhayyan wa huwa kashamsi wa huwa mudhi'un, wa huwa ay muhayya mudhi'un, takdirin mubtadansa shine huwa, ai zahara minka wa huwa mudhi'un, haka za a kaddara sai ma'anar ta fita. Ay munawwirun li zulmati al-layl alladhi wulida fihi an-nabiyyu salawatu rabbi wa salamu alayhi wa ala alihi. Ma'ana wannan fuska ta manzo sallallahu alaihi wasallam na haskaka duhun dare wanda aka haifi annabi cikin wannan daren. Wasawa'un fi hadha al-wasfi bayna an-nur al-hissi wa an-nur al-ma'nawi. Jama'a, duka biyun za su iya shiga a cikin wannan baiti guda. Ma'ana an-nur al-hissi haske na zahiri da ido ke gani, an-nurul ma'anawi haske na hakika wanda ido baya gani. To zai iya wa duka biyun a fassara su da baitin. Mudi'un din ya zama dau'an haqiqiyan, haske na hakika ake nufi, wanda shine yafi ƙarfi a ma'ana. Kuma zai iya yiwa haske na zahiri mai kyalli mai haska duhu. To kuma duka biyun kowanne zai shiga a cikin baitin. Shafi na 113, Ilajul Jarih, shafi 113. Wasawa'u fi hadha alwasf bayna nur al-hissi wa nur al-ma'nawi, iz kilahuma waridun fi haqqihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin dukan su biyun sun zo a haƙƙin ma'aiki, yana da haske hissi na zahiri, yana da haske ma'anawi na haƙiƙa. Fa misalul hissi, misalin hasken ma'aiki na zahiri ma iya fidda shi cikin faɗin Allah a aya ta 15, inda yake cewa cikin suratul ya allazina amanu ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kaseeran mimma kuntum tukhfuna min alkitabi wa ya'fu an kaseer qad ja'akum min Allahi nurun Ja'akum minallahi nurun, lallai haske ya zo muku minallahi daga Allah. To nurun ɗin nan ya al'umma manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Dalili kan haka shine wawin adafi allati tufidul mugayara wa kitabun mubinun da ya biyo baya, Allah ya fassale tsakanin nurun da wawu ta adafi allati tufidul mughayara, wacce ke nuna nurun ɗin nan na farko wani haske ne mai zaman kansa, kitabun mubin shi ma mai zaman kansa ne. Kenan ajja'akum minallahi nurun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa kitabun mubin alqur'ani. Haske ya zo muku daga Allah, qur'ani ya zo muku daga Allah. Kenan a nan Allah ya kira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sunan annuru, haske. Sai a cikin suratu Tauba, wannan cikin Ma'ida ne, Allah subhanahu yake cewa ya dibiyallahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur bi iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. To wannan an-nur a nan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, amma a ma'anar haske hissi, saboda ta'abiri da kalmar ila tana nuna shiga ciki. To wannan kuma zai fassartu ba fassara la'ika sai mun ɗauki nur ɗin a ma'anar ma'anawi. In mun ɗauke shi ma'anar hissi, kamar al'ummar kamar mu yanzu da ba ma rayu da ma'aiki ba, ya zai zama ad-dukhul ilaihi ya abbartu ya karbu a hankalci? Ba zai yiwu ba. To sai zama annuru a nan annurul hissi, haske na ma'ana, ba haske na zahiri da ido yake gani ba, shi Allah yake nufi a nan. Wannan haske na nan wanzaje tun daga haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alai har tashin alkiyama. Duk wanda Allah ya wa arzikin shiga cikin wannan haske ya shiga, ga ma a cikin sa, walillahi alhamdu. Fa hadha an-nuru thani huwa al-ma'nawi. Da haka an-nuru na biyu a nan haske ne ma'anawi, sabanin wancan na farko wanda shi haske ne hissi, allazi yahdillahu ilayhi man sha'a bin nur hissi. Amma wannan haske ma'anawi Allah yana shiryar da bayi zuwa gare shi ne ta kan wancan hasken na zahiri. Wanne ne hasken zahiri? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanne ne hasken ma'ana? Shine shiryar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Kenan ana kaiwa zuwa ga wannan haske na hissi ta kan haske na zahiri. Ana kaiwa ga shiryar ma'aiki ne ta kan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sila, shine wasuɗa, shine madugu. Awwalan, law ikhtasara al-ayataini, inda za mu takaice waɗannan ayoyi guda biyu, yusbihu siyaquma, abin da za su ba mu a takaicen da za mu ciccire a ƙarin bayanin da yake gaba da baya mu haɗe su ɗaya, abin da za mu ga sun koma sai mu ji suna cewa qad ja'akum nurun yahdi bihi Allahu ila an-nur. Haske ya zo muku wanda Allah ke shiryarsuwa da shi zuwa ga haske. Haske na farko shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haske na biyu shine shiryar da ya zo da ita. Haske ya zo muku mai shiryar da ku zuwa ga haske. Haka ayoyin biyu in mun haɗa su za su ba mu. Wa yakunu tafsiraha, a lokacin tafsirin zai zama tafsiru ma qad ja'akum rasuluna yahdi ila siratina. Zahirin fasara shine jakadan mu ya zo muku yana shiryar da ku zuwa ga tafarkinmu. Wa yu'ayyidu ma ja'a fi tauba, har yau daga abin da ke ƙarfafa wannan istinbadi faɗin Allah cikin suratul Tauba, yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Allah yake cewa kafirai suna nufin da ma munafikai wanda suka fi kafirai sharri, suna nufin buce hasken Allah bi afwahim da harasansu da bakunansu. Wanda haske suke son bucewa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kullum ƙoƙarin su ne za su ɓata shi, su sauke shi, su rage shi, su ma jefa shakku akan annabtar tasa. Wannan sun yi a waje, sun yi a ciki. Wannan ta faru a suna kafirai, ta faru a suna munafikai, kuma ma suna munafikan ta fi muni a suna kafirai. Ku shaidu ne jama'a, kuna gani irin ayyukan da suke da bakunansu don su buce hasken ma'aiki. Sun ƙirƙiri ƙarairayi, sun cusa zantuttuka, sun canja haƙiƙoƙi, sun mai da sama ƙasa domin su rusa ma'aikin Allah. Amma albarkar wannan lamuni liyuzhirahu ala dini kullihi wallahu mutimmun nurahu, sun yi aikinsu. Ga dai barnar an yi, kuma an ara damar, domin la'amla anna jahannama na nan, an rubuta musu taɓewa, an rubuta musu zama 'yan jahannama. Da haka aka jarabce su da wannan bakar musiba, Allah ka kare mu. Ga barnar sun yi, sun aikata ta tayu, an rubuta littattafai, an ruwaita, an inganta, amma ba tasiri. Me yana ta tasiri? Mu'jizatu rasulillah, mu'jizar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka Allah ya masu raddi mafanza da faɗin sa yuriduna an yutfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allah. Amma Allah ce ni ban yadda su cimma burinsu, in ji Allah, ban yadda su cimma burinsu ba, ban yadda hakan su ya cimma ruwa ba. Don haka illa an yutimma nurahu, Ubangiji ya kafi, ya tsaya. A yare na Hausa in sa tabiru ya tsaya kai da fata. Nan ba ana nufin kai irin kai ba na gaba ko fata ta jika, dama dai karin magana ne na Bahaushe ce an tsaya kai da fata, yana nufin an tabbatar da abu, an haƙaƙe shi, an yadda da waninsa. Ubangiji subhanahu ya lamun cewa annabi tabbata bisa turmuzan hancin masu ƙoƙarin buce shi da harasansu, walau kariyar kafiruna, ko da kafirai sun kiyaka, mana sun ki Allah ya cika hasken nasa, Allah zai cika haskensa domin alkawari ne ya yi masa. Fa akkada ta'ala fil ayati allati tali hadhihi, daka Ubangiji ya ƙarfafa ayar take bin wannan, annan nuran ladhi sayutimmu Allah, cewa wannan haske da Allah zai cika huwa rasul Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallama taslima. Wani haske ne Allah ya ce yutimmu Allah illa an yutimma nurahu, shine manzon Allah. Domin faɗin sa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Liyuzhirahu ala ad-din kulli shine ma'anar yutimma nurahu walau karihal kafirun, ay yuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Allah zai cika hasken, zai bayyanar da shi, ko da mushrikai sun ganganku kansu ga sun bice shi da harasansu. Bal qad sarraha ta'ala bi zikr bi zalika an-nur ala lisan Masih alayhi salam Isa ibn Maryam. Ubangiji ya fito karara ya faɗi wani haske ne wannan wanda yake ta ishara zuwa gare shi ayoyi mabambanta a harshen Ruhul Lahi Isa al-Masih ibn Maryam alaihi salam. Faqala, sai annabi zai faɗa da irin siyaƙin da Allah ya faɗa ya yi magana, annabi mu Isa alaihi salamu ya yi magana. Ya ce, iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila, ka tuna musu sanda Isa ɗan Maryam ce, ɗan Maryamu ya ce, ya ku banu Isra'il, inni rasulullahi ilaikum, ni jakadan Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Ni jakada ne gare ku mai gaskata abin da ya gabace ni na daga attaura, sannan mai albishara ne gare ku da wani jakada da zai zo a bayana sunansa Ahmad sallallahu alaihi wasallam. Falamma ja'a bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. To kun ga yuridna li yudfi hudin kenan. Ga albishara an yi, an musu bayanin, sun san shi kamar da suka san ƴaƴansu, kamar da Alqur'ani ya tabbata mana, kama ya arifu ya arifuna kama ya arifuna abna'ahum. Amma me ya faru da ya zo sai suka Musa, Sai suka canja zance, sai suka ce haza sirrun mubin. Sai Allah ya mai da martani ya ce wa man zalamu mimman iftari ala Allahi kadhiba wa yad'i ila al-islam wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ai babu mafi zalunci fiye da wanda ya kirkiri ƙarya, shine cewa su ga ma'aiki matsafi ko mahaukaci ko ƙarya yake ma a da'awar suna cewa ba Allah ne ya aiko shi ba. Wa huwa da'i ila al-islam, bayan yana kiransu ne zuwa ga su miƙa wa Allah kai, ba zuwa ga gare shi yake kiransu ba, yana kiransu ne zuwa ga rabauta, shine miƙa wuya ga wanda ya samar da su daga rashi. Wallahi la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Yuriduna liyudfi'u nurallah. Gashi nan ta kuma dawowa, wane ne nurullah? Shine Ahmad. Yuriduna liyudfi'u nurallah man azlama mimman iftara Allah kadhaba min kadhaba din hadha sirrun mubin. Kan wasu ka faɗa ya ci min badi ismu Ahmad. Yuriduna liyudfi'u nurallah, kenan Ahmad shine nurullah. Karatu ya fito. Wa mu'ayyan ka shamsi minka mudhi'un asfarat anhu laylatun gharra. Nurun haqiqi wa nurun ma'anawi kana sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wallahu mutimun nurahu walau kariha al-kafirun. Daga ya jama'a mu zama cikin nutsuwa. Dole wanda yake ƙoƙarin bin kadamin ma'aiki ya game da abin da ma'aiki game da shi, kan mu samu damuwa insha Allah. Yadda Allah ya annaba alƙawari ya cika masa, duk wanda ya aje turba, ya aje kafa a turbar ma'aiki nan, ko ya haɗu da ibtila'i irin wanda annabi ya haɗu da shi, amma ƙarshe lallai nasara za ta tabbata gare shi. Wannan babu shakku, babu kokonto. Kai jazmi kan haka, ka tafi gaban ka gani, ba ma shakka mun yarda da Allah zai cika mana, ya ma cika mana. Wala hadhihi haqiqati ashara Abdullah bin Rawaha bi qawli. Dan haka Abdullah bin Rawaha sahabin ma'aiki yake cewa law lam takun fi ayatun mubayyinatun lakana manzaruhu yumbika bil khabari. Ko da babu wasu mu'jizozi da za su nuna maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayatun mubayyina shine ma'ajiz, yana nufin mu'jizozi, ko annabi bai yi mu'jiza ba, lakana manzaruhu, ka kalli fuskarsa kawai, yumbika bil khabar, ya ishe ka labari. In ji Abdullahi ibn Rawaha, in ka kalli idan ma'aiki da fuskarsa za ka ga kwarjini da kamala ta gaskiya, ka san ba makaryaci ba ne. A iya fuska kawai, inda rabo ka kalli fuskarsa magana ta kare. Hassan bin Sabit ya kuma tabbatar da wannan anasa baiti, ya ce mata yabdu fil laylil bayyimi jabinuhu yalu misla misbahi dujal mutawakkidi, faman kana aw man qad yakunu ka Ahmadin nizaman li haqqin aw nakalan li mulhid. Mata yabdu, in ji Hassan ya ce duk sanda annabi ya bayyana fil laylil bahim, a cikin duhun dare, al-bahim wanda ake cewa baƙin kirin, shine albahim, baƙin kirin. Mata yabdu jabinuhu, duk sadda goshin manzo Allah ya bayyana ciki, ya sai kaga ya bayyana misla misbahi duja, kamar fitila a cikin dare, almutawakkid, wanda yake mai ci, fitila wanda take da an kunna harshen lagwaninta yana ci, za a ga hasken nan ko ba za a gani ba? Na'am, za a gan shi ko ba za a gani ba? To haka in ka dubi mazalla duhun dare zai ga kamar an kunna lagwani yana ci, fuskarsa tana haska a cikin duhun dare. Da haka Hassan ya ce faman kana, wai shin waye ya zamo, aw man qad yakunu, wai kuma shin waye zai zamo ka Ahmadin, kaman manzo Allah Ahmadu? Babu. Nizaman li haqqin, gun tsara gaskiya, aw nakalan li mulhidi, ko ban kashi ga mai kangara, sallallahu alaihi wasallam. Wa zakaru fi ma'ana zalika asara, a ma'anar muhayyan ka shamsi an rawaito hadisai mina ma aurada Sali cikin sira al-Hishamiya ta Sali, juz'i na shafi na 6. Azabu ila Ibrahim al-Harbi fi Garib al-Hadis ya ce yana nan cikin wannan asari cikin Garib al-Hadis daga Tariq bin Ubayd al-Ansari qala aqbalna ma'ana Zu'aina, mun je Madina tare da wacce mai suna Zu'aina, hatta nazalna qariban min al-Madina, sai da muka kusa da Madina. Fa anaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya durƙusar da raƙuminsa. Fa qalat Zu'aina, tace ma ra'aytu wajan ashbaha bil qamar lailatul badr min wajhi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tace ban taba ganin fuska mai kama da al-badar, wata daren cika, shine badru, wata amma daren cikarsa. Tace ban taba ganin fuska mai kama da wata ran daren cika ba irin fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yau Sali ya ce Ali Darimi, Darimi ya ruwaita Daga Ubayd ibn Muhammad ibn Ammar bin Yasir ibn Yasir cewa qala Abu Ubaida ya ce da Rubayya binti Mu'awwiz, sifili Rasulullah, kwatanta min manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala ta ce ya bunayya, ya kai wannan dan ƙaramin da nawa, law ra'aitahu, da ka taba ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la qulta shamsa qali'a, sai ka ce rana ce ta huɗu. Kun ga muhayyan ka shams, haka nan ya zo a cikin wannan riwaya. Rubayya bint Mu'awiz ibn Afra al-Ansariya tace law ra'aytahu la qulta shamsu tali'a. Da ka Sheikh Busiri ya faɗi gaskiya, wa muhayyan ka shamsi, wanda suka gan shi haka suka ce a wajen sifarsa. Har yau ya kawo hadisin Abu Qursafa Jandaratu dan Khaisana qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hasan alwajhi, ya ce manzo Allah ya kasance mai kyan fuska, walam yakun bil fari'il jasim. Ku duba wannan da kyau jama'a, walam yakun bil fari'il jasim, ba mai rozozan jiki ba ne, mana ba mai kiba ba ne. Annabi ba mai kiba ba ne. Ina hadisin baduna tabaddana akhadha lahama, ina wannan riwa, ina wannan tatsuniya? Yau gaci na faɗa muku, kukkutawa suke, kirkira suke, amma abin takeici a ingantattun littattafai da aka kaddasa babu wannan tsantsar kan magana sai waccan kazamar. Ga lam yakun bil fari'i al jasim, in juwa Rubayyi, sahabiya ce ta manzo Allah. Dan me yasa ba isu da wannan riwayar mai daɗi ba? Mai aka ɗauki wanda ta ce ya ce ba ya yi nama ya yi kitse, masha Allah. Ga kuma suna cewa lam yakun bil jasim, baya da jiki, darbul lami ne, mai sababban nama ne, goshinsa fes, fiskarsa ta sacinsa ɗas, ga kyan haƙora jerar rasa, gemunsa ya cika yadda ɗan yayin da duk yake baya kama da na bunsurai, baya kama da na bunsurai, kyallinsa na haska ka in yi murmushi, ga kyan wushirya, ga kalan leɓensa jazur, ga idansa gada-gada tamkar farin nono, fari na su fat, bakin su kirin giransa a lankwashi. Gashin Muhammad ya fi izga, ya fi fuska tsawo, kyalli da sheƙin walwalin fuskarsa ya fi matsokaci. Me matsokaci? Madubi shine matsokaci a tsohuwar Hausa. Harshensa ja, farcensa ja da fari, farcen mazala ya sirka ja da fari kamar kalar zinari, kamar wannan mai kyalli haka. Gashin Muhammad ya fi izga, fi jawaska tsawo, kyalli da sheki walwalin fuskarsa ya fi matsokaci. Wannan shine mazala da muka sani. Amma ka kuma da hadisai a sawul kutuba ne yayi teɓa, yayi kiba, ba ya iya minkewa ya sallah, ya rage rakawoyi. Ya jama'a, wannan shi ya jawo min bakin jini. Na ce ba haka yake ba. Sun ce a mu mun saba haka yake, haka muka gada. Muka ce wallahi ko kun gada ba gaskiya kuka gada ba, wallahi annabi bai da teɓa. In ka ce waye riga ni, sai in ce duba Sirar Salihi juz'i na bishafi na 6, ka gaba ni na rubuta ba, isnadi ne hakan. Rubayyi'u yar Mu'awwiz dan Abra'a al-Ansariya tace laysa bil fari'il jasim, ba rozozo ba ne shi, ba mai taiba ba ne shi. To in kai ka ce mai taiba ne, ba ya tashi ya sallah, ya rage rawar rakawoyi, yana nishi yana haki. To mu kuma ga riwaya da ce mana daɗi, ita muka gada, ita muka ɗauka. Ba kuwa sai harkarsa ba, yana rigima. Kai naka annabin taiba ne da shi, jiki ne da shi, kitse ne da shi, ya rage na bulbuli, baya iya komai da daddare sai bacci. Ya kwanciya da mace 12 a awa ɗaya, amma baya iya raka'a 12 sai mai da ita bakwai, amma zai kewaye mace 12 a awa ɗaya. Shin yana littafai mai ingantattun littafai ko babu? Wannan bai fasa ba, ba a ce ya gaza yin wannan ba, taiba ba ta hana shi ba, tsufa bai hana shi, amma ya gaza ibada. Ya kamata ya zama annabin mu haka? Ya kamata ya zama annabin da Allah yake wa kirarin da yake masa? Mu da kanmu mu rusa annabin mu, kuma ga bayanan nan na gaskiya muna a dinga tunziri, kuma ƙasar nan ta yadda koya addininsa. Kai addininka, a kai annabinka ce ɓace da shi, jibgege ne da kitse, baya iya nafila. Mu namu ga yadda yake, laysa bil fari'il jasim, sababban nama ne da shi, mai kuzari ne. In ya tashi man ayar zalama ne shi ila an takar kadamahu durra min warami.
Baya sarewa sai dai alfijir ya raba. Sababban naman ne da shi. Wannan mai timbin naka ne haka, mai yawan kitse a jiki naka ne haka, mai wannan teɓan naka ne haka, mu namu ga yadda yake. Naman jikinsa a ɗaure shi ko yana dire, bai zankale a tsawo ba, bai yi tikis-tikis a dirinsa ba. Maganarsa tamkar yayyafin da yake zuba, lafazinsa ya fi zuma kadan ya fi da shi, kyawunsa shine kyau gare shi ka fidda dukkan kyau gare ga shi ɗan Abdu, baban Fadima na Khadija, babu kamar ya. Na yana rigimar kai naka ga yadda yake a sau'ul kutubi, mu namu ga yadda yake. Ba ruwan mu a sau'ul kutubi shine duk hadisin da ya dace da sharadin manzo Allah. Duk hadisin da ya karo da sharadin manzo Allah, akai juji a yar, akai bararo a yar. Yadda yara ke faɗi, mu ma muna faɗa. Duk hadisin da zai taɓa manzon Allah, a taɓa wannan hadisi. Ballantana kuma a ƙa'ida ce da annabi ne ya ɗora muka, ba mu muka hukanta ba, ba muka ɗora kanmu. Idza sami'tum hadisa ni na faɗe ta, an duba littafan nan babu shi. Hadisan nan da ake muke rigima da su sun yi karo da wannan hadisin ko ba su ba? Ƙa'idodin nan da aka ba aka inganta su, an iya kawo wata koda marainiyar riwaya, koda mauduya daga ma'aiki, wannan siƙa ne, wannan Hafiz ne, wannan sabtu ne, wannan allama ne, wannan shaidar waye ba su, su saba wa ka'idar manzon Allah, su rusa shi, su kushe shi, su ɓata shi, kuma mu karɓa? Ba za mu karɓa ba. Duk abin da zai taɓa manzon Allah ba mu a ciki. Ba mu yadda ga wata sifa ga annabi ba sai ta cika. Domin haka Allah ya faɗa mana kansa, halitta mafi kyau, hali mafi kyau, a hali da halitta ba kamar sallallahu alaihi wasallam. Wa min al-bil isharati wat tanbih, daga abin da ya kamata mu yi nuni gare shi mu faɗakar, anna ba'd shurrahi hamziya, shashin wanda suke sharhin hamziya, qad saru ala namadi ahli al-hadith bi sharhihim li hadha al-bayt, sun tafi bisa tsarin malaman hadisi, tun da ma a littafin hadisin suke cirowa gun sharhantar wannan baiti, sun bi tsarin malaman hadisi. Haizu jalu ala sabna malikin almarji al-awwal li akhdhi awsaf an-nabi sallallahu alaihi wasallam. In kun koma wajen malaman asira da waɗanda suke sharhin hamziya, mafi yawan su za ku ga sun mai da Anas ibn Malik shine marji'in karɓar sifofin manzon Allah, shine marji'in karɓar sifofi na manzon Allah. Wasun su Abu Huraira, wasun su Bara ibn Azib, ko ko ce lamba ta biyu, dukkan sun karɓa kun waɗannan din. Amma su galiban hadisan Anas za ku ga in kun ƙirga sun fi yawa. Mai bin sa lamba ta biyu na Abu Huraira gun wasafta sifofin manzon Allah. Mai bin sa na uku Jabir dan Samura, sannan Ibn Abbas. Wacce baku abin takaicin zubar da hawaye, ittafaqu ala jali Imam Ali fi nihayat as-safi. Imam Ali in ma ka samu wanda ya faɗe shi a ƙarshe zaka ga sunansa. Anas ya maimaitu, ya maimaitu, ya maimaitu. Jabir dan Samura ya maimaitu, ya maimaitu, ya maimaitu. Abu Hurairah ya maimaitu, ya maimaitu, ya maimaitu. A can ƙarshe zaka ji an makala shi an ce Ali ya ce, jefa wata kalma sai a wuce. Amma kunarin a'a, inda aka karɓa daban. A da mun bi abin mun tafi a haka, amma a yanzu muna ƙaddasa ma'aiki, mun cire tutar tsarkake shi. Kuma wali yakun ma yakunu, wali yakun ma yakunu, lastu ubali fustu bil aishi aw bi mautin washiki. Dole a kare alfarman manzon Allah, ko za a ci sha daɗi, ko za a sha wuya, ko za a rayu, ko za a mutu, ko za a so, ko za a ki. Domin me? Umarnin Allah ne, liyu aziru wai wakiru, a girmama shi, a kare shi, a tsare alfarmarsa sallallahu alaihi wasallam. Ina amfanin rayuwa annabi na tozarta? Ina amfanin rayuwa an cika littafai da waɗannan riwayoyi na ƙarerai ga ma'aiki? Kafirai na wargaza mana addini, na rushe mana annabi. Duk mai da'awar yana da wani abu da zai yi na bajinta, ga hadisan nan da ake da'awar ai asawul kutubu suka zo, ba da ni za ka kara ba, tafi ka je ka kara da waɗanda suke ɓata annabi da su. Sanda Rashid yake program ya zagi annabi, ya buɗe Buhari ya karanta hadisi, me yasa suke tsit ba sa taransa? Wai ba ku da program ɗinsa ne a hannunku? Abin nan duk gashi nan online ko ina ana kamawa, duniya ta haɗe ko ɗaya. Waye baya kamo programs ɗin nan? Na ce wai ba kwa kamowa?
To kuna jin su masu haushin nan suna buga masa, ni suke farwa. Eh, amma alhamdulillah ta fi sabbi ni'matullahi, ni na bi shi har Misran ya gudu. Har Misran na bi shi. Na yi tikiti na ji har Misran ya gudu. To, mun zauna da shi ba mu zauna da shi ba, ka familar kilada ma a haɗa biljid wannan da muke ya wadatar. Jama'a, kuma ba dole, addinin Najeriya na yanci ne. Ba wani addini guda ɗaya da zaka ce shi ka gada shi za a yi. Dokar Najeriya ba ta yadda da wannan ba. Haka ne? Ba wani addinin gado a Najeriya, kawai ka mutunta nan mutunta ka kai addinin ka ne na haka dokar ƙasa ta ce. Ba wani da ya ce ai ga addinin da aka gada, in za a yi wannan maganar su manyan masu cewa a kashe shi a kashe shi, kwanan su nawa da zuwa? Ba sunan su yan izala ba? Na ce ba sunan su yan izala ba? Na girmi uwar tasu da shekara 7. Ita uwar tasu izala kenan, to na girme uwar tasu. In haka ne yanzu ko daga kaina aka fara, ba kai ake magana ba, uwarka ma na girme mata. In dai sunanka ɗan izala to na girme izala. Eh? Ko ba a jina? A ɗauko dat ɗin haihuwar izala da aka yi cikinta a Kaduna aka yi feta a Jos, ba a Jos ba ne aka yi? Muna da cikakken bayanin na ranar sunan ma da rigimar da aka yi wajen raɗa sunan nata. Ita uwar tasu. Su ne kuma a yau masu ce ai kaza kar ai kaza, kwanan ku nawa da zuwa ƙasar gaba ɗaya. Har da za ku zo kuna wani ihun ana addinin da ba ku gada ba. To ita Najeriya ba ruwanta da wani addinin da ya daɗe. Ƙasa ce kawai da kawai addininsa, ciki har da Abdul Jabbar. Zan yi addini na bisa dokar da su ne kuma a yau masu ce ai kaza kar ai kaza, kwanan ku nawa da zuwa ƙasar gaba ɗaya. Har da za ku zo kuna wani ihun ana addinin da ba ku gada ba. To ita Najeriya ba ruwanta da wani addinin da ya daɗe. Ƙasa ce kawai da kawai addininsa, ciki har da Abdul Jabbar. Zan yi addini na bisa dokar da abin nan constitution na ƙasa ya tanada ba tare da ƙetare shi ba, kuma ba inda na ƙetare. Hasali ma har ma ina sauka daga kan damar da constitution din ya ban, dan ni ne na kiyaye mai karatun da kullum zan yi karatu bayan na ma lallas in ce amma taimaka ka kawo fiye da nawan aji in ɗauki naka. An da wanda yake faɗan wannan a ce min gashi. Ko ƙarya nake dama, ai wannan ƙarya ba kowa aka samu yana iya yin ta ba. In ƙaryar sassauƙa ce wasu su dinga yi, su ce su ma a kawo fiye da nasu ɗauka. Me yasa? Kullum kowa ya buɗe baki zai ce ta wace mafita, wanda duk bai bi ni ba kafiri ne, ɗan wuta ne, ɓatacce ne, jinin sa halal ne. Ba a taɓa jin wannan a wannan bakin ba. Allah na gode ma. Kullum cewa nake ba a aiko ni ba, fahimta ce, bincike ne a library, ba wahayi akai ba. In ka binciko abin da ban gani ba, ka ga na ga ya funawa, zan maka godiya an aje na an dauna ka. Na faɗi wannan ko ban faɗa ba? Ina ta faɗa ko ba na faɗa? To ni wanda za a kulle kulle ne, in dai da abin faɗa, mai abin faɗa baya faɗa. Da haka magana ta gaskiya akan kare annabi wallahi ba mu ma fara ba. Ya jama'a, Imamu Ali nan shi Allah manzo Allah kama hannu ya nuna, ya ce gashi nan. Man kuntu mawla fa hadha. Yanzu ko iya wannan ka aje duk sauran zantuttuka, ya za a dinga kai shi ƙarshe gun riwayar bayanin manzon Allah? Wannan daidai ne. To ku koma littafan nan ku gani, haka ne abin da na faɗa. Kafin ka ga sunan Ali gu ɗaya za ka ga Anas gu 50. Tsakanin Anas da Ali wane ne ya fi wani sanin annabi? Wai kaddara ma ya san shi, Anas bai san annabi ba kwata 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 kwata. To kaddara ma abin da suke faɗan ya san shi, da bakinsa abin da ya shata ya ce sadda annabi bai je Madina shekararsa 10. Bai san, a wata a ɗaya riwa a Buharin kanta a kotu yake cewa ma kuma bai san shi ba sai a Khaibar. Sai da za a Khaibar. Haka ne? A wata riwayar kuma yake cewa tun yaƙin Uhudu, kai tun Badar, shine ma abokin shawara annabi. Kuma tana Muslim. Bai taɓa ganin annabi ba sai a Khaibar shekara ta 7. Eh, tana Bukhari, tana Muslim.
Kuma da za a yi yaƙin Badar daga shi sai annaba ɗaki suke shawara. Yaƙin Badar an yi shi shekara ta nawa? Shekara ta biyu, shekara ta ɗaya ce ma da hijira. Shekara ta ɗaya da hijira aka yi Badar. Kuma ga can yana can bai taɓa ganin annabi ba sai a Khaibar shekara ta 7. A haka kuma duk ya zai ka rufe kai mahaukaci ne, addini daban hankali daban, kai hauka ka tafi. To duk wannan ba shine matsalar mu ba, miyagun maganganun da yake kan ma'aiki su ne matsalar mu da shi, wanda har yau ba mu samu gwanin da ya iya fito mana da ma'anarsu ba. Ya jama'a, a cikin daga waɗanda suke irin wannan abu da nake tambihi kansa Haisami cikin sharhinsa, haka nan Ibnu Ajiba cikin nasa sharhin, duk inda za su yi maganar ma'aiki da sifofinsa suna kai Imamu Ali ƙarshe. Waye farko? Anas. Wa man sara ala najihima wa huwa amrun ragib ma fi min al-khubs al-khadir. Wannan abu da suke duk da munin abin shi akan kin kansa ka kai Imamu Ali ƙarshe, Anas a farko, wulaƙanta ma'aikin Allah. Kaddara gaske ne annabi yana isar da ya shiga Madina shekararsa 10, Imamu Ali shekararsa nawa? Kaddara ya yi wa annabi hidima shekara 10, Imamu Ali hidima shekara nawa yi wa manzon Allah? Kaddara yadda ake wuɗa ya san annabi ya yi masa hidima wanda ba shaida har yau an kasa kawowa. Amma Imamu Ali dukkansu sun yadda sun ittifaki ciki da bai ba wanda ya kashi sanin ma'aiki. Tun daga fara saukan wahayi da shi ake tarya har ranar ƙarshe, shi ya sa shi kushewa, shi ya wanke shi, shi ya sa shi likafani, shi ya sa shi kabari. Wa ya kamata a sa gaba gun riwaya in za a yi adalci? Imani. Amma sai zama ƙarshe. Irin wannan shine laifin da nake musu. Na ce musu ku gyara, kuma ban ce dole ba. A gyaran nan faɗa nake, ka faɗa kai ma kake da ra'ayin ba za ka gyara ba, shikenan kai kiran ka ne kira na. Me yake jawo? Kashe shi za mu yi. Me ya jawo wannan? Shine sun gane in dai ina faɗa sai sun daina faɗa. Sun gane wannan. In dai ina faɗa dole sai sun daina faɗa. To a kashe shi, in ka kashe ni sai me? Tamannau nasun an amuta fa in amut fatilka sabilun lastu fihi bi auhadi. In na mutu zaka wanzu ne kai? Kuma in kwana na bai kare akwai ɗan da ya isa kashe ni? In kwana na ya kare ba sai ka kashe ni ba. In bai kare ba ba ka isa ka kashe ni ba. Kisan da nake maka za ka yi mun shine buɗe littafi, yi bahasi, fito da hujja. Kana da hujja, kana da makamin kisa. Baka da hujja, an gama da kai. Aljahiluna fa mauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa ahya'u. Jahili matacce ne koda yana taka ban ƙasa, amma malami rayayye ne ko ya mutu. Mal maghru illa li ahli ilmi annahum ala al-huda liman istahada adillahu. Wa qadru kulli imri'in ma kana yusinu wal jahiluna li ahli al-ilmi a'da'u. Fa khudh bi ilmin ta'ish hayyan bihi abadan annasu mauta wa ahlul ilmi ahya'u. Kaga kai kake ganin mutuwa matsala ce, ni ban taɓa ɗaukar mutuwa matsala ba. Kawai fatan mu mu cika da kyau da imani. In yanzu za ka zo bismillah, wallahi alhamdulillah, ko yanzu alhamdulillah, iya wannan iya aikin da aka tsaya alhamdulillah, ba a yanka ragon suna a banza. Me na ce a filin har nake rigimar a kashe a kashe, zo kashe sai mi. Hatta mazahirin nan wallahi diddan dole ake. Yanzu ban ki ba maulidin nan, wannan amariyar tagwal ban ki ba in ta karaga, amma ta me ake ce mata wannan tsumman nan, tsumma ba raga ba, garara da wannan golden kala da amariya garara. Wannan na yi ne don kasu ce talauci ne sa ni nake. Ko a iya nan ga jarin kantin ka a nan kawai, a iya nan kawai.
Za a haɗa kantinka a wannan ka san ba talauci ne samu a wanda haka ne a cikin duniya. Mazari kawai ake wajen a zauna lafiya. A wannan ba gaba na ke ba. Yanzu wallahi ina murna inda za ta zo min a yadda ake so. Ba abin da na aji, ba wanda nake bi, ba wanda yake bi. Min rigimar a ciki. Kawai yanzu a shirye nake. Ban taka kowa ba, ban zubar kowa ba. Wannan abu haka aka ɗora min, amana ce ta ilimi. Kuma haka na ɗaura alƙawari gaban tsohona, ya ilmantar da ni, ya gwagwarmaya ilmantar da ni akan in riƙe amanar ilimi. Kuma ya gaya, ya sha faɗan, ya ce a gwagwarmaya na ƙare rayuwata, wanda kuma duk zai kwatanta amanar ilimi a gwagwarmaya zai ƙare, ba zai taɓa farin jini ba. Sadda ya agun wasu, sannan zai baƙi gun wasu. Alhamdulillah, masu son gaskiya ga su ko ta ina sun farko. Najeriya jiha jiha, gari gari, birni da ƙauye, duk da ta naɗi da ta da al'amura, amma gashi wannan bai hana a ɓarko daga ko ina ba. Ko iya wannan al'ummar suka fahimce ka, ai ka yi aiki, balle wakilai ne na ninke-ninken su, ninke-ninke-ninke-ninke, wanda uzurai suka tsare, rayuwa ta tsare, musamman a Najeriya yadda ake ciki a yau. Kuɗin motar ma yanzu watakila wani aro yake, wani sai da wani abu yake, wani taimaka mara aka ɗauko shi, abinda zai kai bakinsa ya to Allah ya ci da shi. Wani daga Gashuwa a keke taho, tun daga Gashuwa don ya halarci wannan zaman da na yi na yanzu, ya ji waɗannan kalmomin da wasu ke ƙoƙarin kashe ni akan faɗa su, tun daga Gashuwa to don ya saurare su. Don haka kiran mu ga waɗanda suke ta irin wannan ɓata lokaci, kar a kashe ni ba, a kashe shi, a kashe shi, to me kake jira? Da kwana na bai kare ba, result biyu ne da ni na guba da suka zama. Da liman kwanan sai kare, shi kun ga tafi. Ashe ko an baka guba sai kwanan ya kare. Na gama mata gugun jiyata, gashi na watsake duk na fi su lafiya. Da dukkan su billahi azim. Ta dusan bi ni'matillah. In a cikin su akwai wanda da duk sun bi ta. Da Allah na rantse muku, akwai waɗanda da su suke wannan magana, a ko rabinta suke za a karɓa. A ta kirari, amma matsalar wa yake yin ta? Wannan yaron wanda ita kanta wannan kalma wanda duk ya gaya min a yau dai ya yi rashin kunya. Ba wani wanda zai ce min yaro a yau. Wanda za su ce min yaro sun ƙare. Sun ƙare. Ba wani wanda zai duban ya ce min yaro a yau. Ta duzan bi ni'matillah. Kakka ganna haka kyan ƙira na bika. Amma aka kwashe shekaru na a naka tumbur za a ganka kana yau. Tumbur mafi yawansu ma za su koma mahaifar uwarsu ne. Dan mun girme su waɗannan masu farfara wasu daga yawa a cikinsu. Shi ne ca a kashe, a kashe, a kashe ɗin. Gaji na muku tarihin rayu, ƙuruciyarsa da yarintarsa. Ya musa. Kuma ba nan ce rigima ta da ci ba. Maganar ilimi ce, hadisai ne na kawo. Ya warware ko ɗaya? Sai dai magana ya ce an ban amsa, an mai raddi, an mai raddi, an mai raddi, an mai raddi. To kai ina naka raddin da kai? Ina naka raddin da kai? Sai dai magana kisa kullum zancen kenan. Ƙarshe na ba zai kyau ba. Shi ba wangare ne. Kai ba wangare ne. Amma abin mamaki, ya ce da ya zo gidan wani limami, ya je aka sauke shi a zaure, a zauren gidan wani limami akan me yasa bai tafi gun wangarawan ba? Babu wangarawan ne? Ya tabbata ba wangare? Ba wangare. Allah ya sauka. Ya jama'a, akwai matsala babba wadda ku daina dakata waɗannan masu kare abincinsu. Mu tsaya mu kare musuluncinmu. Asarru haswan firtiga'i zalika annahum lam yaktafu bi ta'khiri wa taqdimi haula'i alayhi. Ba wai jinkirta Imam Ali akai ba kawai, a'a, da a jinkirta shi zama a lissafin ƙarshe yake, wallahi zan iya haƙura in wuce.
Ba a tsaya nan ba. Aw bi adami riwayati hadisi babu anhu batatan misla ba fa ala shaykhani, duk daga farkon Buhari har ƙarshe babu riwayar sifar ma'aiki daga imami. Ya haka shine asahu kuma tare da an sa cikin gwanayen sifar kwatanta ma'aikin Allah. Bal zadu ala zalika bi tarihi ma rawahu anhu min zalika wa nasabu ilayhi ma ya'lamu, nasabu ilayhi ma ya'lamuna ƙauna muftaran alai. Mafi muni shine maganganun da sun san kaga masa akai kuma suka nasabta masa. Zaka ce akwai riwayar azimar rasin ce, to ai matsalar kaga wannan ba riwayar Imam Ali bace, tana Bukhari, ya ce Ali ya ce, amma ba Ali ne ya ce ba, wannan hadisin ba na Ali ba ne. An fahimce ni? Idan ma garin ka je ka bata lokacin ka, ai ga hadisi yana zubar ma'aiki a Bukhari, annabi ne, Ali ne, sun ce ma ya ce ma hadisin Bukhari ne. Ga babi zai dan haska ma haske, mu balla fitila jama'a kafin mu sallar isha'i, ko mu dan balla haske da zai nuna riwayar ba ta Imam Ali bace. Ga ta saul kutub a Bukhari, an wani an wani an Ali kana kana Rasulullahi kaza, ba hadisin al-imami ba ne. Jama'a cikin Musnad na Ahmad dan Hanbali 6000 abuwan 600 da ku duba hadisi na 684. Al'adabu al-mufrad na Bukhari ku duba hadisi na 315. A cikin Bazzaru 645. A Abu Ya'la 770, Bayhaqi cikin juz'i na 1 shafi 210. Kwa ga sun kawo hadisi da lafazin Ahmad dan Hanbali, isnadin Ahmad: حدثنا يونس حدثنا حماد عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن محمد بن علي عن أبيه. محمد بن علي عن أبيه وكنان با علي بن أبي طالب با. To قال ya ce wai Imam Ali ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakhmar ra's azimal ainaini. An zalunci Imam Ali, wallahi bai ji ba, wallahi bai gani ba, kuma wallahi bai faɗa ba. Wai imami ya ce annabi ya kasance mai ƙaton kai. Zahama ma ba ma ƙato, babban kami ne. Kalmar zahamu gaba take da kabir. Azzahamu ban kamin kai, irin wanda ake cewa ran kwalili a Hausa, a ce mai ran kwalilan kai. Wai Imamu Ali ce annabi haka yake, azimal ainaini, mai manyan idanu, kwala-kwala. Azimu ma'ana kwala-kwala. Hadabul ashfari musharrabal aini bi amra, kuma jajaye idan dina, ran kwalilan kai, kwala-kwalan idan dina, jajaye bi umra. Kassan liyati azharar launi idza masha ta kafa ka annama yamshi fi sa'adin wa idza iltafata iltafata jami'an shasl kaffaini wal qadamain. Haka suka ce. Wannan lafazi ya maimaito 746: Zahmar ra'asi wal lihiya musharraban wajhuhu bi umra. Kun Tirmidhi 3637 da lafazin zahmar ra'asi zahmar karadisi, miƙatan kai. Ya maimaitu a 796: zahmar ra'asi azimal ainaini, mai kwalakwalan idanduna, musharrabal aini bi umra, kuma jajaye idanduna, wato kamar idan ɗan giya, su ne za a gansu tulu-tulu kuma jajaye, ko ba su ne suke haka ba? In an koma 944 za a ga kuma sun kora isnadi, wani an wana da ƙarir banza. Wa Imamu Ali ya ce kana azimal hama, annabi katan kai ne da shi. Wani lafazin zakhmal hama ya maimaitu 946, azimar ra'asi, duk wannan a Musnad na Ahmad dan Hanbali. Azimar liya musharraban humratan jawur idan. 947 musharraban launin humratan dakhmal hama, mai katan kai. Ya kuma mai tuwa 1053 dakhmar ra'asi wal lihiya, mai katan kai, mai katan gemu. Ya kuma maimaituwa 1122 dakhmal hama, mai katan kai. 300,000 abyada shadidul wadhi, mai fari amma farin wanda yake shadidul wadhi, mai kau.
Shine kamar zabiya. Zahmal hama, miƙatan kai. 300,000. Farin nasa shadidul wadhi. Ta haka za harrafu li hadha al-imam wa kadhabu alayhi. Wallahi al-azim ƙarya suka yi mai. Shine laifin da nake. Sai a ce na taɓa masu riwaya, sai ce su kuma sun taɓa Imamu Ali. Tsakanin su da Imamu Ali waye gaba? Yanzu idan na yi laifi misali a ce taɓa su dai, tsakanin ni da na taɓa su da su suka taɓa Imamu Ali, wa ya fi zunubi? Balle ni ba taɓa su zan ba, abin da ya faru ne, abin da suka yi ne zan faɗa, amma su ba sun masa ƙage ne. Jama'a, ma an turaja durka hadal hadisa ta zahar laka jaliyan kadhibuhum fi misli ma akhrajahu Tirmidhi. In kuna son ku ga ƙarya suke, a taƙaice zan ba ku, ku ga cewa ƙagawa Imamu Ali suka yi. Jama'a, ku koma Tirmidhi, kun ga dai gashi mun karanta a ciki zahmul rasi zahmul karadisi, ya ce imami ya ce annabi mai katan kai ne. To ku buɗe 3638 don ku ga riwaya a Tirmidhi tana ƙaryata abin da Tirmidhi ya ce Imamu Ali ya faɗa. Kwa ga Tirmidhi na cewa haddathana Abu Ja'far Muhammad ibn al-Husayn ibn Abi Halima min Qasr al-Hanafi wa Ahmad ibn Abdah ad-Dabbi wa Ali ibn Hujr wal ma'ana wahid. Qalu haddathana Isa ibn Yunus qala haddathana Amr ibn Abdullah mawla Ghafr qala haddathani Ibrahim ibn Muhammad min waladi Ali ibn Abi Talib. Jama'a, ku tara hankali ga riwayar da aka karɓe daga ƴaƴan Imamu Abi Talib, ƴaƴan Imamu Ali dan Abi Talib. Ga riwaya ta cikin gida a ina? A Tirmidhi. Ga lamba ta ku duba, riwayar Muhammad ibn al-Hanafiya dan Imamu Ali. Bari mu ji riwayar ƴaƴan Imamu Ali daga gare shi, me suka ce ya wasafta annabi ya ce. Muhammad ibn al-Hanafiya min waladi Ali kala ya ce kana aliyun, ko da yake a kula da wani abu, Muhammad Ibrahim ibn Muhammad ya ce, kuna kallo mana ba Muhammad ibn Hanafiya ba ne yake magana, Ibrahim ɗansa ne yanzu zai magana. To nan ɗin ma coge ne. Na'am, ina rantse muku, Tirmidhi ya san Ibrahim gun babansa Muhammad ya ci. Ba buƙatar rantsuwa, zan zo tabbata muku ga yanzu ku gani. Me yasa ya datse ya zantar da hadisin daga jikan Imam Ali? Saboda ƙarshe yana son ya soki hadisin, sai ya cire rawin da shi Ibrahim ya ji gunsa, babansa da ya haife shi ne ya gaya mai, amma sai aka cire sunan, sai aka ƙi faɗar daga babansa, sai aka ce ya ce Imam Ali ya kasance kaza. Saboda me? Idan ya faɗi Muhammad ibn Hanafiya, isnadi ya ittisali kuma sahihi ne a sharaɗinsu, sai ya ƙi faɗar uban dan ne ya raunana hadisin. Bari ku ji kyan wannan hadisi. Dan Allah, in mutanen nan sun so mu da zaman lafiya da tsare kimar ma'aiki a idan duniya, ku tsara hankali ku ji ruwa da yanzu mu karanta, ko dan kyanta wacce kamata su inganta. Ga dai wannan na kawo muku guri guri guri, annabi mai katon kai ne, annabi mai kwalakwalan ido ne, mai jajayen idan dina ne, wanda kowa ya san wannan aibatawa ne. To bari ku ji wannan hadisin da yanzu Tirmidhi zai kawo shi da kansa, kuma da ƙarshe ya sa tsita kai soke shi. Kana aliyun idza wasafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, in jiwa Ibrahim jikan Imamu Ali, Ali ya kasance idan zai wasafta annabi sallallahu alaihi wasallam kala yakan ce lam yakun bid tawilil mumaggadi wala bil qasiril mutarajjidi wa kana raf'atan min al-qaumi wa lam yakun bil ja'dil qada'i wa lam yakun bil ja'dil qada'i wala sabbi kana ja'dan rajulan wa lam yakun bil mudahhami. Kun gani? Kun gani? Kun gani? Wa lam yakun, na son ku kalle ta da kyau, bil mudahhami wa lam yakun bil mudahhami. Karin tafi da nisa, mu sauka ƙasa. Tirmidhi zai so ya fassara mana mudahhamu me ma'anarta. Ku tafi ƙasa Za ku ga na rubuta wa ammal mudahhamu, to ba ni nake faɗa ba, Tirmidhi ne yake fassara lugogin hadisin, yake cewa wa ammal mudahhamu, mudahhamu kuwa ma'anarsa falbadinu, mai jiki, alkasirul lamu, mai yawan taiba, shine me mudahhamu. To mu koma sama ku ga me ya ce, walam yakun bil mudahhami, annabi bai kasance mai jiki ba, bai kasance mai jiki ba, bai kasance mai yawan nama ba, ma'ana sababban jiki ne da shi, sababban jiki ne da shi. Akan me suka haɗu? Kan wasafta annabi da cewa mai taibar jiki ne. Ga imami yana cewa lam yakun bil mudahhami, ga Tirmidhi na fassara da kansa meye ma'anar mudahham, ya ce albadinul kasirul lahm, mai jiki mai taiba. To lam yakun bizalika, annabi ba haka yake ba. Iya wannan bata fito da gaskiyar da suke boyewa ba, iya wannan bai nuna da gangan suke wasarta annabi da miyagun sifofin can ba. Me yasa suka ɓoye wannan riwayar? Kuma ku kalla za ku ga yadda zai ƙoƙarin soke ta tare da kyanta, duk abin da ake so na cikar sifa kwa ganta ciki. Lam yakun bil mudahami wala bil mukalsami, wala bil mukalsami, jama'a, la bil mukalsami. Ita ma mu tsallaka ƙasar dan mu ji fassarar mukalsamu daga gun Tirmidhi. Me ma'anar mukalsam? Yace qala fassarahu al-asma'i, shi ma Tirmidhi ba shi yake fassara ba, Asma'i dodon malaman luga shi yake fassara me mukalsam. Ina ma'anar mukalsam? Yace al-mudawwarul wajhu, me zagayayyar fuska. Annabi ba zagayayyar fuska ce da shi ba, amma duka sauran sifofin da kuke karanta me ake ce muku? Mudawwar da waje, mai zagayayyar fuska. Ga Imamu Ali na cewa lam yakun bil mukalsami, ba zagayayyar fuska ce da annabi ba. Ai in kuka dubi zagayayyar fuska, mummunar fuska ce, fuska kamar faranti, kamar faifai, ya za a ce kyan gani a zagaye? Yana daga irin abin da suka yi na munana ma'aiki da ɓata shi. Mudawwar waje, mai zagayayyar fuska. To ku koma za ku ga wannan hadisi 3638. Imamu Ali na faɗa lam yakun bil mukalsami, Tirmidhi na fassara mukalsam zagayayyar fuska. Imamu Ali na ce annabi ba zagayayyar fuska ce da shi. Amma yau watakila nake jin da yawan ku yau kuka fara jin annabi ba zagayayyar fuska, yau da yawan ku kuka fara ji. Saboda me? Sun binne, sun take, sun canja, kuma da ta ingantan sai da suka so kita, suka datsa isnadin da gangan don su samu damar taɓa hadisin su ce bai inganta ba, su ci gaba da yaɗa cewa mai katon kai ne, mai taiɓa ne, mai jan ido ne, mai zagayyar fuska ne kamar faranti. Ku kalla za ku gani. Zu masulbatin shasul kafai da walqadabain idza masha taqalla'a kana ma yamshi fi sababi wa idza tafata tafata ma'an baina katifai khatamun nubuwa wa khatamun nabiyina ajwadun nasi kaffan wa ashrahuhum sadran wa asdaqun nasi lajatan wa alyanuhum ariqatan wa akramuhum ishratan man ra'ahu badihatan haba. Na muku karatu kan wannan jumlar, man ra'ahu badihatan haba. Na muku karatu, kun tuna shi? Wanda karatu ne muku? Wanne ne babban karatu da ne muku na hadisin lalataccen nan wanda ake cewa zillu shaidani, wanda yake cewa tuhibuna ni wala tuhibuna, haka kuke ba kwa ganin kwarjinin manzon Allah? Kun tuna hadisin? To ai na ce muku ga lafazin da suka canja, to kwarjini ne da manzon Allah. Sai ya ce zillu shaidani, sai ya ce babansa Sa'adu ya ce mai annabi bai da kwarjini. Hasali mata sai su zo su tadda annabi zaune, sai su bubbuɗe jikinsu, su ta abubuwan da sun ga dama na baɗala, ba su daddara sai sun ga Umar. Yana Buhari ko bayan cewa ba ai wannan ba shine laifin da nake musu. Yana Buhari cewa ana zuwa kwaikwayo annabi jiki ko baya ciki? Dan Allah dan annabi jama'a, cika ce ko ta waya a kwaye mace ba matarka ba ta kwaye maka jiki ka kalla. Na ce laifi ne ko ba laifi ba ne? A haƙƙin mu balle a haƙƙin manzo Allah.
Suka ce a da aka duba za a yi raunin hankali, ai matansa ne, ana da matansa ne. Suka ga Umaru, suka har Umaru yake ce musu aduwa ce an fusa yadda yake zagin su, ya ku magautan kawunan su, matan annabi yake zagi ya ilahi. Kuma Umar bai san matan annabi ba ne, dan matan mutum ta kaɗaita da shi ta buɗe jiki sai ka zage ta ka ce mata magauciyar kanta, ba su da hankali. Ku duba hadisin za ku gani Umar ya zage su da ya zo ya tarar sun ƙwaya jiki, suka gani suka kwaso mayafai suka ɓoye jiki, amma annabi yana jiki zaune sun buɗe jiki. Ya ce ya aduwatu an fusihinna, akwai shi ko babu a Bukhari? Wai ya ce musu ya kuma gautan kawunansu, yanzu dan Allah dan ma'aiki in matan annabi ne da farko zai zagi matan annabi? In matan annabi me laifi dan sun buɗe wa mijinsu jikinsu har su zama aduwatu an fusihinna? Lafazi ya nuna ƙarara matan wasu ne na ƙwararru, tun daga shi yana zagin su akan buɗe jikin. Kuma uwa uba a ƙarshe fa gashi sun gani da idan su ƙarara, wanda ake cewa mutum mu tambaya munafikai sun gani da idan su ƙarara. Me ya ce? Me ya ce? Me suka ce? Annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi ma salaka Umaru fajjan illa salaka shaytanu fajjan ghayrahu. Wannan buɗe jikin da suka yi mun shaytan ne a gurin, amma na rantse da sarkin da raina ke tafi ikonsa, Umar bai taba zuwa guba sai shaytan ya gudu. Yanzu matan mutum su buɗe jikinsu ga mijinsu ya zama shaidan ne ya sa su kenan, zaman auren na shaidanci ake kenan. Sun kasa gane wannan. In ya zama matan annabi ne da kansa ya ce zaman shaidanci suke da shi. Sun ga Umaru sun daina shaidanci, iyalinsa sun buɗe masa jiki, shaidanci ne sa suka buɗe, shaidan ne ke sa su buɗe jikinsa ga mijinsu, su buɗe jikinsu ga mijin. Wannan akwai hauka kamar wannan. Ban ji kun ban amsa ba. Ku kalli hadisin, ku koma ku tambaye su, wannan haukan za ku ga sun yi. Wa kuma wannan haukan shine ake cewa aje a tambaya. To mun tambaya ga abin da muka ga sun yi, ni ban ga abin ɗauka ba a nan. A'a, ban zo ni ba ko kun ga abin ɗauka. To wannan kalmar mar'a wadiyatan habahu, wanda ga annabi rabi sai ya firgita don kwarjini. Ku koma za ku gani a Buhari annabi ba shi da kwarjini. In ji wani mai suna Muhammad dan Sa'ad, wanda sunan mu'asaran da suka rayu da shi suka fi kowa saninsa, sunansa Muhammad, sai da suka daina kiransa da shi, kina kiransa Inuwar Shaidan. Sunansa Inuwar Shaidan. Inuwar Shaidan ɗin shi yake cewa mata na zuwa su buɗe annabi ciki, mata ba sa ganin kwarjinin manzon. Amma ga Imamu al'anan yana tabbata mana marra'ahu badihatan haba wa man khalada ma'rifatan ahabba. Ina mutanen Jos maraba da zuwa. Yaqulu na'ituhu lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Sha nake wannan shine manzon Allah wanda ya kamata ya zama annabin da za mu alfahari. To ku tafi kasa, kuna zuwa za ku ga Muslim yana cewa, Tirmidhi yana cewa wannan hadisin ba muttasili ba ne. Ku duba za ku gani. Hadha alhadith laysa isnaduhu bil muttasili, isnadin bai je bai ba muttasili ba ne. Wato ma'ana mun kadi ne kenan, isnadin da'ifi ne, hadisin da'ifi ne. Wanne ne sahihi? Annabi ba shi da kwarjini, yana asawul kutubi, katan kai ne da shi, asawul kutubi, jajayen idan dina, asawul kutubi, zagayen fuska kamar faranti, shine annabin su. To ga Imamu Ali na wasafta maki jama'a, saboda lokaci ba zan ja da yawa ba, dama ba na tsawaita karatu. Inna lana fin nayeri saboda wila nan a babin sifofi ne na ɗan cafko kaɗan in ba ku misali ku gani. Babu a inda ba su yi wannan aika-aikar ba, babu. Yanzu dai kun gani gashi ganin idonku, na ce kun gani ganin idonku, ga hadisi ingantacce, amma ku koma ku ga mai Tirmidhi ya ce hadisi mai kyau, ya ce me laisa isnaduhu bil muttasil, isnadin sa ba muttasili ba ne. Abin takaicin da bakin cikin da kansa shi ya datsa isnadin, wallahi al'azimu shi ya datsa isnadin. Kuma ku duba me a cikin hadisin, cika kamala. Me yasa ya datse? Har kullum ba sa son saƙon nan ya fito. In kana neman musulunci lafiyayye, tuntuɓi Imamu Ali.
Riwayoyinsa gashi yadda suka zo, duk abin nan na cin mutunci wanda riwayancin da suka ta nasabta mai karatu zai zo a gaba na Anas ne, annabi mai katan kai ne, annabi mai kwalakwalan idan dina ne, annabi mai jajayen ido ne, annabi mai zagayayyar fuska ne. In aka zana mutum da wannan kamannin da daddare ka gan shi gudu za ka. Katan kai, fuska zagaye, ta yi taro, ido kwala-kwala, jajawur, ka gan shi cikin dare za ka gudu. Ko an ji kyau a wannan? To, wannan su aka inganta. Wannan mai kyan gata, wa ya faɗe ta? Imamu Ali. Suka soke ta da gangan, kuma suka ɗauko riwayar wani suka liƙa mai, da haka suka ɓata Ali. Duk nagartarsa wadda za su canja suka canja, wadda za su ɓoye suka ɓoye. Na karanta muku kwanan nan, an ce musu ya haɗa ba alawiye da ba usmaniye, ya ce na san me yasa sahibinku ya zama ɗan ta'adda mai zubar da jini, saboda ya je Badar. An ce da 'yan Badar su abin da suka dama. Ca nake wanda ya zagi Imamu Ali kwanan nan ya faɗi wannan kalmar, kar ku damu, ɗan aljanna ne, ya je Badar. Mana duk aika aika na yayi aika aika, amma dai a arzikin ya je Badar, kar ku damu, ɗan aljanna ne. Aika aika kanmu yayi. To Ali bai aika aika ba alaihi salamu, ƙagamar ake ya aikata cika a nasabta masa tawaya, ya yi daidai a nasabta masa kuskure, ya faɗi gaskiya a ruwaci ƙarya a harshensa. Wannan magana Imamu Ali bai yi ta ba, can annabi mai ƙaton kai ne, ba tasa bace, mai jan ido ne, ba tasa bace, mai ƙwalanƙwalan ido ne, ba tasa bace, mai zagayayyar fuska ce, ba tasa bace. Ga tasan nan kuma sun soke ta. To wallahi ko ba Imamu Ali ba, al'ada ta ba za a yi wannan abin da ni ba, wallahi ba za a yi ba, wallahi ba za a yi da ni ba. A ci amana, a zalunci mutum, a ƙaga makarerai, na san ƙarya ne, kai wallahi ko magauci na ba za a yi wa wannan da ni ba, balle wanda tsakanina da shi sai ninke-ninken alkhairai. Hasali ma aka ce min ba zan zama mumini ba sai na so shi, kuma aka lazumta min yin da'a ta wilaya gare shi. In dai na yadda annabi waliyul amri ne na, wai shi ma an ce dole in miƙa masa wuya. Ba yadda za su ruwaito wannan magana kuma su hana mu miƙa wannan bawan Allah wuya, ba zai yiwu ba, ni dai na miƙa nawa. Ba yadda za ku ɗaure hannayen mutum, ɗaurin butan malam, ku haɗa da ƙafafuwa, ku jefa ruwa ku ce kai ya jiki, ku ruwaito mana al'amuran da suke tabbata mana ba akan gaskiya kuke ba, kuma ku lazamta mana bin ƙaryarku. In dai man kunti maulahu ta inganta, duk da aka kaddamar da wani kan Ali to an saba wa manzon Allah. Wai ba muna ta'assubanci ba ne, barnar da ta biyo bayan jinkirta da Alin da aka yi ita ta sa dole a yau nake bayanan nan. Da Ali ne kan gaba da ba a rawaito annabi mai katan kai ba ne, dan ga ruwayarsa ya ce ba mai katan kai ba ne. Bi kenan barin sa ya jawo shigowar wannan cikin littafanmu. Da an bi shi da ba a ce annabi mai kwalakwalan ido ba ne, domin gashi a nan ba mu gani ba. Da an bi ta tasa da ba a ce annabi mai taiba ba ne, annabi mai kitse ba ne, domin a nan gashi ya ce laisa bil mukan sani, ba mai taiba ba ne. Ashe barin sa ya jawo mana me sifanta shi da katon ciki da taiba da kitse da rashin iya miƙewa nafila, ya rage su ya koma rabi yake. Da mun karɓi addini gun Ali, da mun karɓi addini lafiyayye. Ashe matsalolin nan ba su tsaya a rigingimun su filo kawai ba, sun shiga cikin addini, ko an ki ko an so. Mu tsaya a riwayar da muka karanta rana ita yau. Wace rana? Yau Juma'a. Sati nawa kenan yau? Uku. Uku. Shurru kake ji, shahu ya ci shurru. Fa basattu namiratan laysa alayya saubun gairuha hatta qadan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam kalamahu ko maqalatahu a wata riwaya. Yanzu da su Imamu Ali sun ci gaban musulunci, Za a samu irin wannan wulakancin da cin zarafi ga annabi? Wallahi ba za a yi ba. Ai mai jayin wannan ma dama dan a keta su ne. Annabi ya kumbura, annabi ya yi wari kan a rufe shi. Me ya ja wannan? Dan a rusa Alhassan da Husaini ne. Ku ci fa masu ci a kashe ni, na faɗi maganan nan sun ganta, amma ƙaunar mai gaya wa annabi ya kumbura ya wari suke. Ni da na tabbata ƙarya yake suke ci a kashe ni, na zo musu da sabanin abin da suka sani. Idan sanin ku shine annabi ya kumbura ya wari kan a rufe shi, Allah ya tsine wannan sani. Wadaran wannan sani, tir da wannan sani. In za ku kashe ni akan nace bai kumbura ba bai wari ba, an rufe shi tas tas, yana ƙanshi ɗaɗas, yadda riwayoyin da muka yadda da su suka ce mana. In faɗar wannan da yaƙar waccan laifi ne, wallahi ban fara shi ba ma. A kawo riwaya daga Ibn Abbas ya ruwaita daga gwaggwansa da ta riƙe shi ya tashi a hannunta, ta ce masa annabi ya jingina a jikina, ya rintsa, ya yi mafarki, ya ga kaza, ya ga kaza. Bayan lokaci ya niƙa ta, a samu su lalatattu su ce wannan mace Ummu Haram sunanta, kuma matan wani ce sunansa Ubadatu ibn Samit, kuma tana gidan miji yake binta ya kilomita 5 har Quba, ya shiga gidanta, mijinta baya nan, ta masa girki, ya jingina jikinta, ta kama masa kwarkwata, yayi bacci jikinta dan daɗin bacci, ya ta mafarke mafarke. A sa wannan a sahul kutubi. Ga wannan riwayar na nuna musu duk sun ganta, kuma wallahi duk sun gane ita ce gaskiya, wallahi duk sun gane ita ce ta faru, amma gaske ce a kashe ni saboda na ce annabi baya zuwa gidan wata wai ita Ummu Haram. Yanzu za mu ritsa su ma, ai rigiman ma a tabbatar mana da Ummu Haram din. Sai da rigimar balle har ya je mata kilomita 5 yake tafi gunta don taimaka girki. Yana da mace a bisa ƙarancin adadin da suka ce 9, tana Buhari ma 11 ce. Akwai hadisin ko babu? Mutumin da yake da mace 11, dan Allah jama'a, ba ma'aiki da ya zama koyi ga al'umma ba, ni da kai da kowa zai zama ina jin babban lalataccen ƙarshen lamba, mace 9 ko 11, ba ka da wadda za ta yi ma girki sai ka bu wata kilomita 5 tafiya irin ta lokacin, ko akan sawu ko akan dabba, ka je dan taimaka girki. Ga 9 can suna zaune, duk da soyayya ka auro su, ba wanda ya daura masu waƙa ba, sai da kaga sun ma za su iya maka duk buƙatar da kake so ka auro su, ka tafi gun wata kilomita 5 dan taimaka girki, ga mace 11 a gefe. Dan Allah dan annabi ta fito rusa annabi ake a riwayoyin nan ko bata fito? Wai akwai a cikin su jakin da bai gane ba? Wallahi duk sun gane.
Tana nuna shiga ciki. To wannan ko ba zai fassartu ba fassara la'ika sai mun ɗauki nur ɗin a ma'anar ma'anawi. In mun ɗauke shi ma'anar hissi, kamar al'umma kamar mu yanzu da mu mara da ma'aiki ba, ya zai zama ad-dukhul ilayhi ya abbarto ya karbu a hankalci? Ba zai yiwu ba. To sai zama annuru a nan annuru hissi, haske na ma'ana, ba haske na zahiri da ido yake gani ba, shi Allah ke nufi a nan. Wannan haske na nan wanzajje tun daga haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alai har tashin alkiyama. Duk wanda Allah ya wa arzikin shiga cikin wannan haske ya shiga, ga ma a cikin sa, walillahi alhamdu. Fa hadha an-nuru sani huwa al-ma'nawi. Da haka an-nuru na biyu a nan haske ne ma'anawi, sabanin wancan na farko wanda shi haske ne hissi, allazi yahdillahu ilayhi man sha'a bin nur hissi. Amma wannan haske ma'anawi Allah na shiryar da bayi zuwa gare shi ne ta kan wancan hasken na zahiri. Wanne ne hasken zahiri? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wanne ne hasken ma'ana? Shine shiryar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Kenan ana kaiwa zuwa ga wannan haske na hissi ta kan haske na zahiri.
Ana kaiwa ga shiryen ma'aiki ne ta kan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, shine sila, shine wasiɗa, shine madugu. Awwalan law ikhtasarna al-ayatayn, inda za mu taƙaice waɗannan ayoyi guda biyu, yusbihu siyaquma, abin da za su ba mu a takaicen da za mu ciccire a ƙarin bayanin da yake gaba da baya mu haɗe su ɗaya, abin da za mu ga sun koma sai mu ji suna cewa qad ja'akum nurun yahdi.
Ya fi muni a suna kafirai. Ku shaidu ne jama'a, kuna gani irin ayyukan da suke da bakunansu don su fice hasken ma'aiki. Sun kirkiri ƙarairayi, sun cusa zantuttuka, sun canja hakikoki, sun mai da sama ƙasa domin su rusa ma'aikin Allah. Amma albarkar wannan lamuni liyuzhirahu ala dini kulli wallahu mutimmun nurahu, sun yi aikin su, ga dai ɓarnar an yi kuma an ara damar, domin la'amla anna jahannama na nan, an rubuta musu taɓewa, an rubuta musu zama 'yan jahannama. Da haka aka jarabce su da wannan bakar musiba, Allah ka kare. Ga ɓarnar sun yi, sun aikata ta tayiwu, an rubuta littattafai, an rubuta, an inganta, amma ba tasiri. Me yana ta tasiri? Mu'jizatu rasulillah, mu'jizar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan haka Allah ya masu raddi mafanza da faɗin sa yuriduna an yudfi'u nurallahi bi afwahihim wa ya'ba Allah. Amma Allah ce ni ban yarda su cimma burinsu, in ji Allah, ban yarda su cimma burinsu ba, ban yarda hakan su ya cimma ruwa ba. Don haka illa an yi cimma nurahu, Ubangiji ya kafi, ya tsaya a yare na Hausa in sa tabiru ya tsaya kai da fata. Nan ba ana nufin kai irin kai ba na gaba ko fata ta jika, dama dai karin magana ne na Bahaushe ce an tsaya kai da fata, yana nufin an tabbatar da abu, an haƙaƙe shi, an ƙirga da waninsa.
Ubangiji subhanahu ya lamun cewa annabi tabbata bisa turmuzan hancin
masu ƙoƙarin buce shi da harasansu, walau kare alkafiruna, ko da kafirai sun kiyaka, mana sun ki Allah ya cika hasken nasa, Allah zai cika haskensa domin alƙawari ne ya yi masa. Fa akkada ta'ala fil ayati allati tali hadhihi, haka Ubangiji ya ƙarfafa ayar take bin wannan, annan nuran ladhi sayutimmuhu Allah, cewa wannan haske da Allah zai cika huwa rasul Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallama taslima. Wani haske ne Allah ya ce yutimmu Allah illa an yutimma nurahu, shine manzon Allah. Domin faɗin sa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Liyuzhirahu ala ad-din kullihi shine ma'anar yutimma nurahu walau kariha al-kafirun, ay yuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allah zai cika hasken, zai bayyana da shi ko da mushrikai sun gangan ku kansu ga sun fice shi da harasan. Bal qad sarraha ta'ala bi zikri zalika an-nur ala lisan Masih alayhi salam Isa ibn Maryam. Wani ya fito ƙarara ya faɗi wani haske ne wannan wanda yake ta ishara zuwa gare shi ayoyi mabambanta a harshen ruhun lahi Isa al-Masih ibn Maryam alayhi salam. Faƙala sai annabi ya faɗa da irin siyakin da Allah ya faɗa ya yi magana, annabi mu Isa alayhi salam ya yi magana. Ya ce iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila, ka tuna musu sanda Isa ɗan Maryam ce ya haqiqi wa nurun ma'anawi. Qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wallahu mutimmu nurahu walau kariha al-kafirun. Kaga ya jama'a, ku zama cikin nutsuwa. Dole wanda yake ƙoƙarin bin kadabin ma'aiki ya gama da abin da ma'aiki gaba da shi, kan mu samu damuwa. Insha Allah yadda Allah ya annaba alƙawari ya cika masa, duk wanda ya aje turba, ya aje kafa a turbar ma'aiki, dan ko ya haɗu da ibtila'i irin wanda annabi ya ce shi, amma ƙarshe lallai nasara za ta tabbata gare shi. Wannan babu shakku babu kokonto. Kai gazmin kan haka, ka tafi gaban ka gani, ba ma shakka mun yarda da Allah zai cika mana, ya ma cika mana. Wala bil haqiqati ashara Abdullah bin Rawaha bi qawli, Dan haka Abdullahi bin Rawaha sahabin ma'aiki yake cewa law lam takun fi ayatun mubayyinatun kana manzaruhu yubdika bil khabar. Ko da babu wasu mu'jizozi da za su nuna maka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayatun mubayyina shine ma'ajiz, yana nufin mu'jizozi. Ko annabi bai yi mu'jiza ba, lakana manzaruhu, ka kalli fuskarsa kawai, yubdika bil khabar, ya ishe ka labari. In ji Abdullahi ibn Rawaha, in ka kalli idan ma'aiki da fuskarsa za ka ga kwarjini da kamala ta gaskiya, ka san ba makaryaci ba. A iya fuskar kawai, inda rabo ka kalli fuskarsa magana ta kare. Hassan bin Sabit ya kuma tabbatar da wannan nasa baiti, ya ce mata yabdu bil layli al bayyin jabinuhu yalu misla misbahi dujal mutawakkidi, faman kana aw man qad yakunu ka ahmadin nizaman li haqqin aw nakalan limulhid. Mata yabdu, in ji Hassan, ya ce duk sanda annabi ya bayyana fil layli al bahim, a cikin duhun dare al-bahim, wanda ake cewa baƙiƙirin, shine albahim, baƙiƙirin. Mata yabdu jabinuhu, duk sanda goshin manzo Allah ya bayyana shi ya duk sai ga ya bayyana mislu misbahi duja, kamar fitila a cikin dare, almutawaddid, wanda yake mai ci, fitila wanda take da an kunna harshen lagwaninta yana ci. Za a ga hasken nan ko ba za a gani ba? Na'am, za a gan shi ko ba za a gani ba? To haka in ka dubi manzon Allah duhun dare zai ga kamar an kunna lagwani yana ci, fuskarsa tana haska a cikin duhun dare. Da ga sa ya ce faman kana, wai shin waye ya zamo, aw man qad yakunu, wai kuma shin waye zai zamo ka Ahmadin, kaman manzo Allah Ahmadu? Babu. Nizaman li haqqin, gun tsara gaskiya, aw nakalan limulhidi, ko ban kashi ga mai kangara, sallallahu alaihi wasallam. Wa zakaru fi ma'ana zalika asara, a ma'anar mu'ayyan ka shamsi, arwaito hadisai mina ma aure da Sali cikin sira al-Hishamiya ta Sali, juz'i na 2 shafi na 6. Azabu ila Ibrahim al-Harbi fi Garib al-Hadis ya ce yana nan cikin wannan asari cikin Garib al-Hadis daga Tariq bin Ubayd al-Ansari qala aqbalna ma'ana Zu'aina, mun je Madina tare da wacce mai suna Zu'aina, hatta nazalna qariban min al-Madina, sai da muka kusa da Madina. Fa anaka Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, maza Allah ya durkusa da raƙuminsa. Fa qalat Ju'aina, tace ma ra'aytu wajhan ashbaha bil qamar lailatul badr min wajhi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tace ban taba ganin fuska mai kama da al-badar, wata daren cika, shine badru, wata amma daren cika sa. Tace ban taba ganin fuska mai kama da wata ran daren cika ba irin fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yau Sali ya ce Ali Darimi, Darimi ya ruwaita daga Ubayd ibn Muhammad ibn Ammar bin Yasir ibn Yasir cewa qala Abu Ubaida ya ce da Rubayya binti Mu'awwidh, sifili Rasulullah, kwatanta min manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, tace ya bunayya, ya kai wannan ɗan ƙaramin ɗa nawa, law ra'aitahu, da ka taba ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da qulta shamsa qali'a, sai ka ce rana ce ta huɗu. Kun ga mu'ayyan ka shamsi, haka nan ya zo a cikin wannan riwaya. Rubayya bint Mu'awwidh ibn Afra al-Ansari tace law ra'aytu la qulta shamsu, la qulta shamsu tali'a. Da ka Sheikh Busiri ya faɗi gaskiya, wa mu'ayyan ka shamsi, wanda suka gan shi haka suka ce a wajen sifarsa. Har yau ya kawo hadisin Abu Qursafa Jandaratu dan Khaisana qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hasan alwajhi, ya ce manzo Allah ya kasance mai kyan fuska, walam yakun bil fari'il jasim. Ku duba wannan da kyau jama'a, walam yakun bil fari'il jasim, ba mai rozo zan jiki ba ne, ba na ba mai kiba ba ne. Annabi ba mai kiba ba ne. Ina hadisin baduna tabaddana akhadha lahama? Ina wannan riwa? Ina wannan tatsuniya? Yau ga na faɗa muku, kukkutawa suke, kirkira suke, amma abin takaici a ingantattun littattafai da aka kaddasa babu wannan tsantsar kan magana, sai waccan kazama. Ga lam yakun bil fari'i al jasib juwa Rubayyi sahabiya ce ta manzo Allah. Dan me yasa ba isu ga wannan riwayar mai daɗi ba? Min aka ɗauki wanda ta ce ya yi teɓa, ya yi nama, ya yi kitse, masha Allah.
Ga kuma suna cewa lam yakun bil jasim, ba da jiki. Darbul lami ne, mai sababban nama ne. Goshinsa das, fuskarsa tas, hancinsa das, ga kyan haƙora jere nasa. Gemunsa ya shiga da dab ya yi da duk yake baya kama da nufin sa. Baya kama nufin sa. Kallinsa na haska kan iya murmushi. Ga kyan wushirya, ga kalan leɓarsa jazur, ga idansa gada gada tamkar farin nono. Fari na su bakin su kirin girarsa a lankwashi. Gashin Muhammad ya fi tsiga, ya fi tsirin suka tsawo. Kalli da shekin walwalin fuskarsa ya fi matsokaci. Ne matsokaci? Madubi. Shi ne matsokaci a tsohuwar Hausa. Haskensa, harshensa ja, farcensa ja da fari. Farcen mazala ya sirka ja da fari kamar kalar zinari, kamar wannan mai kyalli haka. Gashin Muhammad ya fi izga bija waska tsawo, kalli da sheki walwalin fuskarsa ya fi matsokaci. Wannan shi ne mazala da muka sani. Amma ka koma zuwa hadisai a saboda kuji da ya yi taifa, ya yi kiba, ba ya iya miƙewa ya sallah, ya rage raka'o'i. Ya jama'a, wannan shi ya jawo mun bakin jini, na ce ba haka yake ba. Sun ce a mun saba haka yake, haka muka gada. Muka ce wallahi ko kun gada ba gaskiya kuka gada ba. Wallahi annabi bai da taifa. In ka ce wayar gani zai ce duba sirar salihi juz'i na bishafi na shida ka gaba ni na rubuta. Isnadi ne akan rubayyu yar mu'awwiz dan Abra'a al-ansariya tace laysa bil fari'il jasim, ba rozozo ba ne shi, ba mai taiba ba ne shi. To in kai ka ce mai taiba ya za a iya tashi ya sallah, ya rage yawan rakawoyi, ya yana nishi yana haki. To mu kuma ga riwaya da ce mana daɗi, ita muka gada, ita muka ɗauka. Ba kuwa sai harkar sa ba ne yana rigima. Kai naka annabin teɓa ne da shi, jiki ne da shi, kitse ne da shi, ya rage na fulfuli, baya iya komai da daddare sai bacci. Zai kwanta da mace 12 a awa ɗaya, amma baya iya raka'a 12 sai mai da ita bakwai, amma zai kewaye mace 12 a awa ɗaya. Shin yana da tafai ingantattun da tafai ko babu? Wannan bai fasa ba, ba a ce ya gaza yin wannan ba, sai ba ta hana shi ba, tsufa bai hana shi, amma ya gaza ibada. Ya kamata ya zama annabin mu haka? Ya kamata ya zama annabin da Allah yake wa kirarin da yake masa? Mu da kanmu mu rusa annabin mu, kuma ga bayanan nan na gaskiya mana a dinga tunziri, kuma ƙasar nan ta da koya addininsa, kai addininka a kai annabinka kai ɓace da shi jibgege ne da kitse baya iya nafila. Mu namu ga yadda yake nesa bil fari jasim, sababban nama ne da shi, mai kuzari ne, in ya tashi man ayar zalama ne shi idan ali ta kan takama ko don wannan baya samewa sai dai alfijir ya raba. Sababban nama ne da shi. Wannan mai tumbin naka ne haka, mai yawan kitse a jiki naka ne haka, mai wannan teɓan naka ne haka, mu namu ga yadda yake. Naman jikinsa a ɗaure shi ko yana dumi, bai zankale a tsawo ba, bai kitse kitse a ganinsa ba. Maganarsa tamkar yayyafin da ya zuba, lafazinsa ya fi zuba kalan ya da shi, kyawunsa shi ne kyau gare shi ga furta dukkan kyau gare ka shi ɗan Abdu baban Fatima na Khadija babu kamar shi. Na yana rigimar kai naka ga yadda yake a sauƙar kutubi, mu namu ga yadda yake. Ba ruwan mu a sauƙar kutubi shine duk hadisin da ya dace da sharaɗin manzo Allah. Duk hadisin da ya karo da sharaɗin manzo Allah, akai juji a yar, akai bararo a yar. Yadda yara ke faɗi, mu ma muna faɗa. Duk hadisin da zai taɓa manzon Allah, a taɓa wannan hadisi. Wanda ta kuma a ƙa'ida ce annabi ne ya tura mu kai ba mu muka hukanta ba mu taɓa da za su mutum da hadisa ne ni na faɗe ta. An duba da ban babu shi. Hadisan nan da ake ta muke rigima da su sun yi karo da wannan hadisin ko ba su ba? Ƙa'idodin nan da aka bi aka inganta su, an iya kawo wata ko.